A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa, insha Allahu a ɓangaren bincikenmu na ɓangaren aure muna kan Hafsa da kuma Aliyu. Wato a ɓangaren binciken aure, Hafsa da kuma Aliyu. Idan muka duba alƙalaman auren, aure ne na gidan uku. To, auren gidan uku kuma gaskiya yana ɗaya daga cikin nahisan aure, wanda tsakani da Allah aure ne da ake shan wahala kuma ba a ma fiye mutuwa tare ba. Wato dole rabuwa za ta shiga tsakani. Tsakanin duk wanda ya kasance sunan ma'aurata Hafsa da kuma Aliyu, to gaskiya wannan aure ne nahisi. Kuma kamar yadda nake faɗa, yana da kyau a ce idan mutum har bincike yake so cikakke, to ya nemo sunan mahaifa mata ko kuma date of birth ɗinsu, saboda binciken zai fi faɗi. Amma idan iya sunaye ne ka kawo, to illa iyakaci abin da zan iya yi maka shine ɓangaren musharaka. Daga wannan ba zan iya yi maka gaba ba. Amma idan ka kawo date of birth ko kuma sunayen iyayenku mata, to wannan insha Allahu ko ma mene zan iya yi maka kowane irin bincike da izinin Allah. Sannan uku. To, auren 1, 3, 9, to gaskiya wannan a guje shi. To wannan kuma yana ɗaya daga cikin uku. Sannan idan an na cire sunaye, in aka cire sunaye, to duk wanda ya kasance wannan sunansu ne, mai suna Aliyu akan ya nemi Hafsa, to ya tabbata burjinsu ya zo ɗaya. Idan kuwa burji bai zo ɗaya ba, to tsakani da Allah aure ne wanda za a je ana ta shan wahala. So, ba lalle ne soyayya ma ba za ta samu ba. Ballantane ɓangaren zamantakewar duniya shine za ka ga ana cewa ai mace farar ƙafa ce. Ba farar ƙafa ba ce, ba ta haɗu da wanda ta dace da shi ba ne. Ina fata an fahimta. To, domin neman ƙarin bayani dai sai a kira 081 09 98 8689. Insha Allahu wannan shine ƙarshen karatunmu na yau akan Hafsa da kuma Aliyu.